Chemist TV, magani a gonar yaro. Magana ta farko akan abubuwan da ke kawo ciwon ƙoda. Menene ke kawo, mene alakan ciwon ƙoda da kuma ciwo da yake faruwa misali wa mata a haƙarƙarin, misali ya zama cewa mara ko kwiɓi ko gefen ciki yana ciwo ga mata, abubuwan da ke kawowa a mata. Sannan kuma za mu yi magana ne akan kumburi da ake faruwa a cikin ƙoda. Menene alaƙa daga cikin abubuwa guda 20 da suke kawo ciwon mara a mata, sannan kuma abubuwan da suke kawo ciwon ƙoda. Za mu bayani akan kumburi da ke samun ƙoda, kumburin ƙoda, wato abin da suke kira turanci pyelonephritis. Wannan yakan faru ne misalan a Allah kalyan. Za mu bayani akan yaya aka yi ake samun fitsari. Abin da yasa ake samun fitsari shine jini da ya taho aka kawo shi, wato asali duk abincin da mutum ya ci a jikinsa, a cikin jiki, hanya biyu ke bi, ko dai ya bi ta hanyar a misali bayan gari. Misali mutum ya ci abinci, idan ya ci abinci zai biyo cikin cikin sai taho ya taho. So idan ya biyo haka wannan guri ya taho ya taho, sai ya zo cikin ciki. Daga cikin ciki wannan wuri ya biyo cikin ciki, sai ya biyo cikin uwar hanji. Daga nan sai ya biyo ƙasa haka. So hanji ya rabu gida biyu: akwai ƙaramin hanji da yake bi haka, sannan akwai babban hanji. Babban hanji haka zai biyo ƙasa sai ya yona. Wannan babban hanji da cikinsa ƙaramin hanji zai zo ya haɗu ta nan gurin haka, su haɗu, sun suka haɗu, sannan sai ɗan ƙaramin part da ake samu a nan wanda za mu bayanin su nan gaba. Wannan babban hanji shi amfaninsa a nan ne ake tace ruwa da abinci da komai da komai haka haka ne. Wannan kuma daga nan ne za a samu bayan gari haka sai ya fita. So idan mutum ya ci abinci, abincin da ya ci zai biyo cikin cikin sa haka, abinci zai taho, ga tuwo nan ya taho ya shiga cikin ciki. To abincin wannan za a tace shi, da aka tace sai ya bi cikin jijiyoyi, ya tafi cikin ƙoda, ya tafi cikin wato hanta. Hanta kuma daga nan sai ta fitar da wannan abinci, sai ta tace ta kula da shi. Hanta sai ta sa abin cikin jini, da ya je cikin jini sai ya cikin zuciya, daga zuciya kuma sai a sa wannan abinci sai ya biyo ya dawo. To abincin wannan ko dai ya fita ta wancan wuri da muka nuna, wato ya fita ta bayan gari, ko kuma ya biyo cikin jini sai ya dawo cikin koda. A koda kuma akwai matata a nan gurin, sai tace shi. Idan ta tace sai a fitar da shi, wanda yake da amfani sai a mayar da shi cikin jiki amfani da shi, wanda ba shi da amfani sai a haɗe shi a nan gurin gaba da sai ya fitar da cikin jini a matsayin fitsari. Wannan shine fitsari. To me ke faruwa a samu kumburi a koda? Idan yana kasancewa ne ƙwayoyin cututtuka su biyo cikin jini sai su zo cikin nan wurin. Wannan ƙwayoyi sun haɗa da abin da suke kira da E. coli da kuma Klebsiella da Proteus da Candida. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya mafi yawanci guda uku da na farko su suke kawo abubuwa fiye da kashi 70% na kumburin wannan. Wannan abu idan ya faru sai ya kasance koda yau da gobe tana kumburi tana warkewa, tana kumburi tana warkewa, sai ta riƙa raguwa, girman tana raguwa, sai ta kankance, ta kankance, ta kankance, sai kai da ƙarshe mutum kodansa ya kankance, ya samu matsala wanda zai iya sa mutum kodansa ya lalace. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawowa. Ko kuma cuta ta biyo ta ƙasa ta hanyar mafitsara, sai ta biyo ƙasa ta hanyar ta wurin da yake ake fitsari a jikin mata ko kuma a maza. Mene ke faruwa mafi yawanci a mata shine wajen misali wajen wanke bayan gari. Idan mace tana wankewa tana haɗewa gaba ɗaya, tun tana karama ana haɗe mata ana wankewa da ta ba ta gaba, sannan ana haɗa da gabanta gaba ɗaya, ana haɗa ana wankewa. To wannan sai yasa sai ƙwayoyin cuta su riƙa biyowa, saboda tsakanin tazaran da ke tsakanin wurin fitsari da kuma mafitsara a mata bai da girma, bai da tsayi sosai sosai, sa ƙwayoyin sai su biyo. In sun biyo, in suka je cikin koda, sai sa wurin ya kumbura. Wannan sai sa a samu wuri sai ya kumbura, kumbura, kumbura. Idan ya kumbura sai mace ta riƙa ciwo a kwiɓinta ko gefen ciki na dama ko na hagu, ko kuma ta riƙa jin ƙoƙarin za ta yi amai, sannan yakan zo da zazzaɓi. Waɗannan su ne abubuwan da suka fi faruwa, su ne abubuwan da aka fi ganewa wannan ciwo da shi, wato ciwon mara ko ciwon ciki, ciwon sai zazzaɓi, sannan sai ƙoƙarin yawan amai, sannan sai duk cututtukan hanyar fitsari sukan zo ne da ƙoƙarin mutum yana tana ji, ko mace ko namiji yakan ji sanya fitsari, sannan ya ji fitsarin kuma kaɗan zai riƙa fita. Hausa Chemist TV. To ya ake magani? Yadda ake magani shi ya danganta. Idan mace, yarinya ko kuma yaro wanda bai kai shekara 8 ba ko 7, so akan so kar a bashi ciprofloxacin, saboda matsalansa da yake matsalan magani ya kawo matsala a wato mahaɗan kashi ko kuma tsoka da take haɗe, ko kuma wani jijiya take haɗe kashi da tsoka. So wannan yakan samu matsala, shi yasa ba su a baya yara ƙananu. So an fi so a fara musu da nitrofurantoin, da kuma mata masu juna biyu su ma an fi so a fara musu da waɗannan magani, su sha irin waɗannan magani, kar su yi amfani da ciprofloxacin, saboda shi wannan ga mata masu juna biyu ciprofloxacin yakan kawo matsala, especially yaran da ke cikin cikin za su samu matsala ta mahaɗan kashinsu da kuma wurin da yake haɗe kashi da tsoka.
So yasa ba so a bayar. Sannan sai akan so a bayar da Augmentin a wa especially sub mata, yara wanda sun wuce shekara 8 ko kuma ƙasa da haka ma za a iya ba su Augmentin a yau ba su prophylaxis. Sannan sai amoxicillin, sannan sai Septrin. Waɗannan da ake shan su da za kwanakin ya ƙaru da yawa saboda yawanci ana yawan amfani da su. To suna da amfani sosai wajen magance, amma saboda yawanci ita wannan ƙwayoyin cutuka sun saba da su sosai, kasance mutum zai sha da yawa amma na kwanaki tsaye mai tsaye kafin ya yi maganin su. Hausa Chemist TV. Sannan sai a wannan maganin da aka kawo gaba ɗaya, idan za a yi hasali, yawanci idan mutum cutar ba ta kai an kwantar ba, idan dole sai an kwantar mutum, so zai kasance a mutum a tafi asibiti wajen manyan likitoci domin a sa wannan magunguna ta hanyar jini, ko kuma a je kemis ko clinic ko a gida a sa butterfly ko wani abu hanyar jini da za a sa, sai a sa wannan magani, sai a sa tsawon kwana ɗaya haka, safe da yamma, ko kwana 2. Idan mutum ya samu sauƙi, sai a daina bashi na wannan jini, sai a bashi kuma na baki, ya riƙa sha ta baki. Wannan shine hanyar da ake magancewa. Sannan amma kafin mu rufe shine, yaya za ki yi ki magance wannan ciwo? Ta yaya zan gane wannan cuta? Ta yaya zan magance shi? Yadda za a gane kuma za a magance shi ne yawan shan ruwa akai akai. Sannan sai an ce yawan shan ruwa ba ana nufin ko da shi mutum ta ɗauko galan galan na ruwa da sha ba, ana nufin a riƙa shan ruwa akai akai ne. Sannan sai yawan fitsari bayan saduwa ta aure. Wanda yakan zo ne saboda a wuraren da suka fi ƙwayoyin cuta a jikin al'umma shine jikin ɗan adam shine gaba, wato wurin al'aura. So yawanci duk lokacin da ya zama da cewa al'aura suna haɗuwa, misali babu kaya a jiki, sannan to duk akwai cututtuka. So wannan yakan sa a samu cututtuka. Wani lokacin bacteria ko wannan a ƙwayoyin cututtuka za su fita daga cikin gaba ko kuma gefen wurin bayan gari, sai su fita, sai su ga cikin misali al'aura ko kuma wurin fitsari na mace. So wannan zai sa idan ta yi fitsari su zai ta yi kasance ta fitsarar da abin kafin ma ya cikin mafitsaranta. Wannan daga cikin hanya. Sannan sai yawan wajen wanke bayan gari, kamar yadda muka bayani, a riƙa yi ta baya, especially yara kanu mata, a riƙa wanke musu ta baya. Sannan kuma ko manya masu wanke ta baya, ko kuma a wanke ta gaba amma hannun ya koma baya, ba ya dawo gaba ba. Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Sannan abu na ƙarshe shine wannan za mu bayani dalla akan kumburi ake samu a fitsara da kumburi ake samu na hanyar fitsari a bibiyan mu a Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.